Mai dokar bacci ya buge da gyangyaɗi. An kama ɗan sanda da wasu mutane biyu kan zargin yi wa 'yar shekara 13 fyaɗe a jihar Neja. Kwamishiniyar harkokin mata ta jihar Neja, Hajiya Hadiza Kota, ta tabbatar da kama wani jami'in ɗan sanda da ke aiki a rundunar 'yan sandan jihar Neja bisa zargin yi wa wata yarinya 'yar shekara 13 fyaɗe. Daily Trust ta ruwaito cewa Hajiya Kuta ta bayyana hakan ne a wata hira da kamfanin dillancin labarai na Najeriya a ofishinta da ke Minna ranar Litinin. Ta ce an kuma kama wasu mutane biyu da ake zargi da haɗin bakinsu a yi wa yarinyar fyaɗen, inda ta bayyana cewa mutanen uku sun yi lalata da ita kafin aka kai rahoton lamarin ma'aikatar. Kwamishiniyar ta ce iyayen yarinyar ne suka kai ƙarar lamarin ma'aikatar domin neman agaji, lamarin da ya kai ga cafke waɗanda ake zargin. Kuta ta nuna damuwa kan yadda ake ci gaba da samun ƙaruwar hare-haren fyaɗe da ake yi wa ƙananan yara da matasa. A cewarta, waɗanda ake zargin sun yi amfani da damar da suka samu ne bayan sun sayi kaji daga hannun yarinyar. Ta jaddada haɗarin da ke tattare da yawon talla a tituna, musamman ga yara mata. Kwamishiniyar ta kuma koka da yadda ake baiwa waɗanda ake tuhuma da fyaɗe beli jim kaɗan bayan gurfanar da su a kotu. Tana mai cewa hakan na hana waɗanda abin ya shafa samun adalci, tare da ƙarfafa masu aikata irin waɗannan laifuka. Ta tabbatar wa iyalan yarinyar cewa ma'aikatar za ta tabbatar an bi musu haƙƙinsu a gaban doka. Kuta ta ce za a ba yarinyar cikakkiyar kulawar lafiya, a yi mata gwajin lafiyar ƙwaƙwalwa, ba ta shawarwari da sauran tallafin da za su taimaka wajen tantance illar da ta fuskanta da kuma taimaka mata wajen samun sauƙi. Ta ce ma'aikatar na fatan adalci zai yi nasara, tare da jaddada aniyarta ta ci gaba da kare haƙƙoƙi da jin daɗin waɗanda ke fama da irin waɗannan cin zarafi. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Prestige.